Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 21 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 13 ga watan Nuwamba shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan jarida da su kasance masu ƙalubalantar gwamnatinsa da tsare-tsarenta da ilimi da kuma gaskiya. Tinubu ya bayyana haka ne a taron ƙungiyar editoci wanda aka yi a Abuja, wanda ya bayyana muhimmancin kafofin yaɗa labarai wajen kawo ci gaba ta fuskar demokaradiyya a Najeriya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta soke koyar da ilimin boko da harshen uwa, wanda ta tabbatar da tsarin koyar da karatu da harshen Turanci. Ministan ilimi a Najeriya Tunji Alausa ne bayyana haka a wani taro kan harshen koyar da karatu wanda aka yi a Abuja a jiya Laraba. 'Yan sanda a Kano sun kama wanda ya sace motar ayarin tawagar mataimakin gwamnan jihar. An kama wanda ya sace motar ne kuma aka gano motar, kamar yadda babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Ibrahim, wato sakataren yaɗa labaran mataimakin gwamnan jihar Ibrahim Garba Sha'ibu ya sanar. Batun sace motar dai ya ɗauki hankali matuƙa, kuma ba da jimawa ba aka ƙaddamar da bincike domin gano motar da wanda ya sace ta. Majalisar Dokoki a Najeriya ta amincewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu buƙata domin sake ciwo bashin naira tiriliyan 1.15. Sanata Mana Haruna, mataimakin shugaban kwamitin ne sanar da haka, wanda ya ce za a yi amfani da kuɗin ne domin cike giɓin kasafin shekarar 2025 da muke ciki. Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta kama wasu 'yan fashi da makami uku bayan da suka yi wa wani jami'in hukumar kula da lafiyar ababen hawa fashi a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Ahmed Wakili ne bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar, ya ce an kama 'yan fashin uku ne bayan wato guda cikin 'yan fashin ya yarda wayarsa a wajen. Baki ɗaya takaitattun labaran kina mudin kowa da kowa. Sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa wani lafiya.